Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisun rabi wa salasuna wal mi'a, hadisi na 134. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da mace Allah sabata gare shi ya ce, arba'atun min ash-shiqa'i, abubuwa guda huɗu suna daga alamar taɓewa ko alamar tsiyacewa. Jumudul aini, daskarewar ido. Ma'anar daskarewar ido, mutum mara kunya kenan. Shi ba a gaban kowa zai iya yin komai na rashin kunya, sannan zai iya aikata komai, shine jumudul aini. Wa qaswatul qalbi, shine da ƙeƙashewar zuciya, ma'ana mutum ya ji zai iya yin komai na rashin kyautawa. Shine kamar misali za ga 'yan ta'adda su gawa ma ba ta tsole musu ido, sannan kashe mutane adadin su bai tsorata su, zuciyarsu ta bushe kenan. Wa ɗulil amali, da dogon buri, mutum ya ji yana so ya zama hamshakin mai kuɗi, duk duniya ba kamar shi, ko mai buri da ya zama mai dogon buri. Wal hirsu ala duniya, da mai kwaɗayi akan duniya, shine kaga komai labarin mutum da rayuwarsa da motsinsa komai duniya yake nufi, bai nufin lahira, bai nufin Allah a cikinsa. To wayannan shi ma yana daga cikin alamar tsiyacewa. Rawahul Bazzar, Bazzar ne ya rawaito wannan hadisi.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.